أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم صلاة على المخصوص سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwana 'yan Najeriya, ina mai farin cikin taya mu murnar cika ƙasarmu shekara 59, tare da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara wa ƙasarmu zaman lafiya da albarka ta ko'ina. Sannan tambihin da zan yi shine, a gare mu shekarar mu 59 da samun 'yancin ƙasarmu Najeriya. Abin duba da za mu yi musamman ga 'yan uwana matasa shine, a shekara 50 ɗin nan da tara da ƙasarmu Najeriya ta cika, shin wace riba muka samu? Mun samu ci gaba, ko kuma muna a inda muka karɓi 'yancinmu a nan muke, ko kuma muna kan samun ci gaba? So wannan abu ne wanda ko ƙaramin yaro yanzu zai iya baka amsa akan wannan. Amma babban abin da zan fi janyo hankali illa ga matasa. Matasa mu ne ginshiƙin dukkan wata al'umma. Najeriya tun da muka karɓi mulki, za mu ga ƙasashen da ba su kai Najeriya rabin rabinmu a wajen ƙarfin arziki ba, suna da wuta lantarki ta kansu, suna da cikakken ruwan sha na kansu, suna da ilimi standard na kansu, suna da tsaro standard na kansu, wanda wannan abubuwa guda huɗu zuwa biyar su suke tabbatar da kowace ƙasa. Amma muka tsaya muka dubi ƙasarmu Najeriya, za mu ga cewa har yanzu a hanya muke, inda ma ya kamata mu nufa ba mu nufa ba. To me zai kawo mana, a wace hanyar za mu bi mu samar da wannan gyaran? Babu abin da za mu bi illa mu matasa sai mun tashi. Na farko, matasa mu yunƙura wajen neman ilimi. Da ilimi ake samun wayewar da duk wani gyara da za a kawo shi. Na farko kenan. Sannan bayan neman ilimi, mu tashi da kishin al'ummanmu. Dukkan wani wata madafa da matashi ya taka ya yi ilimi, to ya zamanto mai kishin ƙasarsa. Mun ziyarci ƙasashe da yawa. Ko da ma baka ziyarci ƙasashe da yawa ba, za ka ga cewa a wannan zamanin da ake ciki, in yau ka haɗu da wani ɗan wata ƙasar, za ka ga cewa mutum ne da yake son ƙasarsa kamar yadda yake son mahaifansa. So that, amma mu mutanenmu na Najeriya, ƙasarmu, shugabanninmu ba a ɗora mu akan son ƙasarmu ba. To me zai hana mu da kankin kanmu wajen kawo canji mu sa kishin ƙasarmu? Da kawo kishin ƙasarmu shine za mu ba wa 'yan bayanmu, ka iya 'ya'yanmu da jikokinmu su zo su yi gadin alkhairi. Kada mu zo yadda muka gada muna Allah wadai, muna ganin cewa har yanzu ba mu samu wani ci gaba mu gada wa 'ya'yanmu. Ina wa 'yan uwana matasa fatan alkhairi da dukkanin mutanen Najeriya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gyara, ya shirya zukatan shugabanninmu, ya shirya zukatan talakawanmu, ya shirya zukatan malamanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.